Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 23. Yau da sassafe Hudu ya fita, don haka tana gama shiryawa cikin kayan NYSC ɗinta ta kira Ado mai napep wanda Hudu ya samar mata don ya dinga kai ta ofis da take primary assignment ɗinta. Sai da ta rufe ko'ina sannan ta fito bayan ta ji hon ɗin Ado a ƙofar gidan. Ta leƙa ɗakin Umma ta ce, "Umma, na fita." Umma da ke gyaran gado ta ce, "A dawo lafiya, Lubna." Sai da ta zauna cikin keken sannan suka gaisa da Ado wanda ke binta da kallon mamaki ta cikin mirror. A zuciyarsa yana faɗin ko budurwa ai ta ji kunyar fita haka balle matar aure. Ya girgiza kai don ba huruminsa ba ne, ya maida hankalinsa kan tukin da yake yi. Ƙarfe 2 ta gota kaɗan ta shigo gidan, gaba ɗaya a gajiye take, ta leƙa kicin ta gaida Umma da ke rabon abinci. Ummi ta bi bayanta da kallon mamaki, ba dai haka Lubna ta fita ba, shine tambayar da take yi wa kanta. Dama tun da ta ga mashin ɗinsa a ƙofar gida ta san ya dawo, da haka buɗe ƙofa kawai ta yi ta shiga falon da sallama. Yana zaune ya sa laptop a center table yana faman aiki a kai ta shigo. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya amsa sallama tare da cewa, "Sannu da zuwa, Hayati." Ƙarasowa ta yi ta manna masa peck a goshi ta ce, "Sannu da aiki." Sai a lokacin ya ƙare mata kallo, lokaci guda kuma annurin fuskarsa ta ɗauke. "Ba dai haka kika fita ba," ya faɗa yana ƙoƙarin tattaro nutsuwarsa. "Ya, yau Alhamis, ka manta CDS za mu je?" Inna lillahi. You mean a haka kika fita daga gidan nan? Ba jacket, ba hijab, ba gele, ba komai? Like this? Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. "But Hud, zafi ake fa." And to hell with zafin da ake yi, ya daka mata tsawa. "Haba Lubna, ai ko a gida bai dace ki fita haka ba, balle kuma yanzu da kike matata." "What's wrong with how I dress? Kayan NYSC ne sa, which is mandatory for me. Yes, ban sa jacket ɗin ba saboda ana zafi, but I covered my head. Sai da na ɗaura ɗan kwali kafin na sa hular." "Ya isa," ya faɗa ransa a ɓace. Idan ya ce zai bayyana ɓacin ransa, zai iya rufe ta da duka saboda tsabar kishi da ke cinsa. "Daga yau, ban yarda ki sake fita haka ba. Idan ba za ki saka complete kayan bautar ƙasar ki ba, sannan ki haɗa da madaidaicin hijab, then forget about going anywhere. You can't dictate how I should live my life. I have right to wear anything that makes me comfortable." "To ba a gidan Hudu ba. Gidan Hudu dole ki yi shiga ta mutunci yadda thank God mu ma muna da gida. I'm going back home." Ta katse shi tare da shigewa cikin ɗaki da sauri. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da dafa kansa yana huci. Akwati ta jawo ta fara haɗa kayanta tana masifa. "Ina da ‘yancin saka kayan da na ga dama and you can't take it away from me." Sai da ta gama haɗa kayan ta cire kayan jikinta ta sa doguwar riga baƙa ta yafa gyale ta ɗau handbag ta jawo akwati ta fito. Laptop ɗinsa kawai ta gani a falon, ta yi tsaki ta fito. Ƙannensa na cin abinci a ƙofar ɗakin Umma ta zo wucewa. "Anti Lubna, tafiya za ki yi?" Amina ta tambaya. Bata amsa mata ba ta fice daga gidan. Amina ta yi saurin shiga ɗakin Umma tana faɗin, "Umma, ga Anti Lubna ta fita da babbar akwati." Umma ta yi salati ta ce, "Maza bita ki ce ta zo." Ta ɗau waya ta fara kiran Hudu. A ƙofar gida Amina da Bahijja suka samu Lubna ta tsare wani mai keke. Tana tsaye yana shigar da akwatin ta cikin keken. "Anti Lubna, wai ki dawo in ji Umma. Ki ce mata ta yi haƙuri, but I'm going home." Bahijja ta ce, "Anti, yaji za ki yi? Me yaya ya miki?" Bata amsa ba ta shige cikin keken. Amina ta riƙe hannunta. "Anti Lubna, dan Allah kar ki tafi. I'm sorry," ta faɗa tare da cewa mai keken ya wuce su tafi. Sosai Umma take masa faɗa kamar za ta dake shi. Kansa a ƙasa ya ce, "Umma, kin ga fa shigar da ta yi ta fita daga gidan nan. Shiga ne da bai dace ba kwata-kwata." "Na sani, Abba, amma kuma ba haka ake gyara ba. Sai ka bari ta zauna ta nutsu ta huta tukunna kafin ka fara nutsar da ita akan abin da ta yi. Amma ta shigo gida zafin rana, gajiya, yunwa duk ta shigo da shi, ka hauta da faɗa, ai dole ranta ya ɓaci." Ya yi shiru yana sauraron ta. Shi kansa bai ɗauka abin da ya faɗa zai sa Lubna ta bar gida ba, saboda ma ya samu sanyi a ransa ya sa ya fice a gidan. Sai gashi ko nisa bai yi ba, Umma ta kira shi wai Lubna ta tafi gidansu. Sai da ta gama mishi nasiha sannan ta ce da yamma ya je ya dawo da matarsa. Tana miƙa wa mai keke kuɗinsa motar mama ta iso gidan. Ganin Lubna da akwati ya sa mama ta yi saurin fitowa daga cikin mota lokacin mai gadi yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin gidan. Bata ce mata komai ba ta jawo akwatin ta zo ta sa shi cikin boot ɗin motarta. Har lokacin Lubna na tsaye tana kallon yadda fuskar mama take a murtuke, tana ma gaishe ta ɗazu amma bata kula ta ba. "Ki shigo," ta faɗa tare da buɗe ƙofar motar ta shiga. Jiki a sanyaye ta shiga motar ita ma. Suna shiga ɗaki ko hijab mama bata cire ba ta ce, "Me ya faru na ganki da akwati?" "Mama, I'm not going back to that house," Lubna ta faɗa. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akan me?
Mama, wai a gidansa ba zan sa kayan da nake so ba, shi a gidan shi sai na sa hijabi idan zan je CDS duk zafin da ake yi. Imagine, Mama is trying to control my life. Mama ta buɗe baki tana kallon yadda Lubna ke ta ƙorafin shirme. Shi kenan? Mama ta tambaya. Yes, ta amsa. Kin ci abinci? Mama ta tambaya tana ƙoƙarin cire hijabinta. No. Je ki kicin ki nemi abin da zaki ci. Ban yarda kuma ki gaya kowa dalilin zuwanki ba. Sai da Lubna ta fita daga ɗakin sannan mama ta yi ajiyar zuciya don hankalinta ya tashi da farko. Ta san idan ta mata magana yanzu ba fahimtar ta za ta yi ba, gara ta bari sai ta nutsu tukunna. Tana cikin canja kaya Lubna ta shigo ɗakin da gudu ta faɗa ban ɗaki. Kafin mama ta yi wani magana ta ji ƙaran aman da Lubna ke kwararawa. Ta jima a ban ɗakin kafin ta fito bayan ta wanke fuskarta. Zama dai a bakin gado tana fitar da numfashi a hankali. Dama baki da lafiya ne? Mama ta tambaya tana taɓa goshinta. Kicin ɗin nan ƙarnin ƙwai yake. Mamaki ya kama mama. Yaushe Lubna ta daina son soyayyen ƙwai? Abin da ta fi son shi ma akan dafaffe? I thought you like fried egg. Yes, but I don't know what's wrong with me these days. Jiya ma sai da na amai har sau biyu. Mama ta zauna gefenta ta ce, Did you see your period this month? Lubna ta zaro ido, satin da ya wuce ya kamata ta ga jininta kuma bata gani ba. Ita ta ma manta bata yi ba. Ta girgiza kanta idonta cike da hawaye. Am I sick? Ta tambaya a hankali. Ina tsammanin alkhairi ne, amma dai yanzu me zaki ci? Mama ta faɗa fuskanta wasai. Potato porridge da zoɓo. An gama ‘yar mama, yanzu zan haɗa miki. Sai bayan sallar la'asar sannan mama ta kira Lubna lokacin ta ci abinci ta warware. A hankali ta fara yi wa Lubna nasiha tana natsar da ita game da haƙuri a gidan miji. Lubna, babu auren da babu matsala a cikinsa. Zaman aure zaman haƙuri ne. Kina cewa Hudu ba shi da ‘yancin hana ki sa kayan da kika ga dama? Lubna, he has every right. Mijinki ne fa, ke matarsa ce kuma dole ya nuna kishi a kanki matuƙar yana son ki. Mama ta ci gaba da yi mata nasiha, Lubna ta yi lamo tana jinta. Ƙarshe da mama ta fara labarin wuta da aljanna sai ga Lubna tana kuka. Ke wa ya gaya miki idan an yi faɗa da miji gida ake dawowa? Ai tsayawa za ki yi ki shirya tsakaninku. Ga dabaru nan kala-kala sai wanda kika yi amfani da shi. Look, bari in baki sirrin shiryawa da miji. And I know in dai kina amfani da shi ba za ki sake zuwa gida irin haka ba. Sai da ta gama gaya mata dabarun sannan ta ce ta kira Hudu ta ce ya zo ya ɗauke ta bayan sallar isha. Yadda mama ta tsare ta da ido hakan ya sa dole ta kira shi ɗin. Ƙoƙarin tada mashin ɗinsa yake zai je gidansu sai ga kiranta ya shigo. Sallama ta yi a hankali sannan ta ce, wai in ji mama ka zo ka ɗauke ni bayan sallar isha. An gama ranki shi daɗe, ya faɗa cikin farin ciki. Da Hudu ya zo, falon Alhaji ta buɗe masa, dama Alhajin baya nan. Mama ta haɗa su ta musu nasiha ta ƙara da cewa, Malam Hudu, sai dai fa ka ci gaba da haƙuri don auta sai a hankali. Ka san 'yar boko ce. Kansa a ƙasa ya ce, insha Allahu mama. Sai da za su fita ta ce wa Lubna gobe za ta kawo mata akwatinta idan za ta wuce makaranta. Cikinsu ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana har suka kai wajen da ya ajiye mashin ɗinsa. Yana tada mashin ɗin ta hau bayansa suka bar gidan. Suna cikin tafiya suka wuce wani mai tsire ta ce, Hudu, wait. Menene? Zan ci tsire, ta faɗa a hankali. Komawa wajen mai tsiren suka yi, ya tsaya zai karɓa musu sai ga ta biyo shi. Tana zuwa ta ce mai tsire ya miƙo mata tsinke ɗaya. An gama hajiya, ya faɗa yana shirin cire naman a jikin tsinken. Ta yi saurin cewa ya bar shi haka. Hudu ya zuba ido kawai yana kallon ta. Ta je ta zauna a kan benci tana cin tsiren tana lumshe ido. Ya ƙaraso wajenta ya ce, ba za ki bari mu kai gida ba? A bakin hanya muke fa. Don't spoil the fun please, ka zauna mu ci a nan. Ta faɗa tana ci gaba da cin abinta. Inda Allah ya taƙaita masa babu mutane a wajen. Mutum ɗaya ne a ɗaya bench ɗin yana cin tsire shi ma. Ya ɗan tsaya a gabanta saboda ya tare ta daga masu wucewa. Sai da ta gama cin tsiren ta ce ya karɓo mata wani. Na 500 ɗin da aka haɗa masa a leda ya kawo sai ta ce ba ta son wanda aka sa a leda, na jikin tsinken take so. Ba musu ya je karɓo tsinke biyu ya kawo. Ɗaya ta sake ci ta ce ya ishe ta, mu tafi ko? Ruwa, ta faɗa a sakalce. Baya son barinta a wajen saboda mutumin ɗazu da ya sa musu ido ya riga ya gama cin tsirensa amma ya ƙi tashi. Hayati, ki bari mu je gida mana. No, ta faɗa da sauri. Daidai kunnenta ya raɗa mata cewa ko mu tafi ko kuma na kissing ɗinki a nan and you know my kisses ends with. Ta yi saurin miƙewa tsaye. Ya murmushi ya miƙa mata handkerchief ɗinsa ta goge hannunta sannan suka bar wajen. Ɗakin Umma ya shiga ya miƙa musu ledar tsire sannan ya shige sashin su. Lubna kam kunyar Umma ya sa ta wuce sashin su direct, bata bi shi ɗakin Umma ba. Tana shiga ta cire kayan jikinta ta faɗa banɗaki ta juya ruwan zafi da ke cikin flask ta sirka ta fara wanka. Da ya shigo ɗakin jin tana banɗaki ya ce, ruwan zai ishe mu na shigo mu yi wankan tare? No! Ta faɗa da ɗan ƙarfi. Murmushi ya yi ya fita don ya locking ƙofar su. Sai da ta shirya za ta kwanta ta ce, I'm sorry. Ya kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da danna wayarsa. Ta matso ta ɗaura kanta akan cikinsa ta ce, "Kai haƙuri don Allah." Ya ajiye wayar, ya jawo ta jikinsa sosai ya ce, "I'm sorry too, wifey. Promise me duk abin da ya faru ba za ki yi yaji ba. We'll solve all our problems together. Ba sai an ji mu ba." Ta gyaɗa masa kai. Sosai suka gamsar da junansu cikin wannan dare, sai da dukkansu suka samu nutsuwa ya ce, "Ashe dai ana son miji amma ake kaiwa kasuwa." Ta rufe idonta tana dariya. Suhail ya yi kyau sosai cikin shigar shadda ruwan ƙasa da ya yi. Nafisa na kallo a falo ya fito bayan ya gama baɗe jikinsa da turaruka. Ƙanshin da ta ji ya sa ta ɗago kai ta kalle shi. "Zan ɗan jima, ki kulle ƙofa idan na fita. Idan na dawo zan yi amfani da key ɗin wajena na buɗe gidan." "Sai ina kuma?" ta tambaya tana ƙarewa kyakkyawan mijin nata kallo. "Yau ake dinner ƙannen Yasir." Ta ɗan ja ƙaramar tsaki ta ce, "Dama aka ce mutum tara yake bai cika 10 ba, ga kyau har kyau amma duk na banza." Da sauri ya juyo ya ce, "Me kika ce? Abu gashi ɗan tsurut, duk miƙewarsa baya wuce tsayin yatsata ta tsakiya. Ga rashin kuzari, minti 3, 4, 5 ta kwanta, ita da tashi sai wani lokacin. Nafi, ba dai da ni kike ba ko?" "Da wanda ya tsargi nake, har in ana kiran maza su OA za su fito ne? Ai sai dai su koma gefe su nemi siket ko zani su ɗaura. Babu wanda za a zagi manhood ɗinsa ya yi shiru." Cikin ɓacin rai Suhail ya ce, "Wani irin cin mutunci ne wannan? Don ubanki me kike nufi da su OA sai dai su sa siket? Da ni kike kenan? Yo ƙarya na yi? Kai kanka ka san abin ka ɗan ƙarami ne, ba wannan bane ma babban matsalar. Maimakon ka yi wasa da ni ka sarrafa ni yadda zan yi kukan daɗi na gamsu kamar yadda kowane gwajen namiji ya kamata ya gamsar da matarsa, amma ba abin da ka iya, idan ka shiga ciki ma minti nawa kake yi?" Saukar mari ya hana ta ƙarasa maganar. Zaune take a cikin aji, abin duniya ya ishe ta. Ɗazu da ta ga shigowar Walida sai da jikinta ya yi sanyi. Walida ta yi haske har da ‘yar ƙiba, ita kuma ga ta nan yadda take da haka take yanzu. ‘Yar hasken da amaren nan ma ke yi, ita bata yi shi ba. Ba haka ta hango wa kanta ba lokacin da take soyayya da Suhail. Harira ta ɗan takale ta da biro ta juyo. Mika mata wayar hannunta ta yi, Nafi ta karɓa wayan tana kallo. Wata writer ce ta yi amfani da hotonsu na wajen dinner a matsayin book cover ɗinta. Ƙaramar tsaki Nafi ta ja sannan ta maida wa Harira wayar. Saboda akwai lecturer a ajin, Harira ta yi ƙasa da kanta cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Amaryar Suhail, kin yi suna fa, kin ga yadda ake cewa kun haɗu?" Nafi ta kau da kai kawai tana tunanin inda za ta samu mafita wa kanta. Yau ma dai sai da Lubna ta yi amai a ofis ɗinsu. Helen wanda suke ofis tare ta shigo da awara ofis ɗin, tana jin ƙanshin awaran ta ji amai ya zo mata. Tsokanar ta Helen ta fara amma bata gane inda zancen Helen ɗin ya dosa ba. Da ta dawo gida ta samu yaran na cin ɗan wake. Bata taɓa cin sa ba, ana yi a gidansu kuma tana ganin yadda su Nafi ke son cin abin sosai amma bata taɓa ci ba. Amma yau gani ɗaya ta masa ta ji sha'awar cin sa. "Bahij, idan akwai saura ni ma a zubo min abin da kuke ci." "Anti Lubna, yaushe kika fara cin ɗan wake?" Bahijja ta tambaya. Amina da ke danna waya ta ce, "Anti Lubna, ko dai ko dai." Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.